Eh, turƙash, a yanzu haka dai babu shakka Hanifa fa wato asirinta ya riga da ya tonu, domin an san da cewa tana ɗauke da ciki. Wannan shi dalilin da yasa iyayenta suka yi Allah wadai da ita. Sannan kuma idan har mun tsallaka ɓangaren wato Hairana da kuma Imran, a yanzu dai haka za mu iya cewa Samira ta riga da wato ta mallake a Imran. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka ta fara juya shi yadda take so, sannan kuma yadda ta ga dama. Mun ga daidai lokacin da Imran ya je ya tsuguna a gaban Samira yana tambayan ta kan cewa shin me take so za a yi mata, domin yana so zai fita ne, idan har ta bashi umarni zai fita, idan kuma akwai wani abu wato da take so, lallai babu shakka ta gaya mai zai je yi mata. A yadda Samira ta bayyana mai kan cewa daman yunwa take ji, bata ci abinci ba, saboda haka nan take wato Imran ya nuna cewa zai iya zuwa ya dafa mata wannan wato abinci ya kawo mata. Lallai babu shakka asiri fa ya riga da wato ya yi aiki akan Imran a yanzu haka, duba da ganin yanayin yadda wato Samira ta kama jujjuya shi. Sai dai kuma akwai wani abu da ya faru yanzu haka wato a gaban Hairana, a yadda Hairana ta riga da ta tabbatar da cewa fa an riga da an gama da mijinta, domin fa an riga da an mallake shi. A daidai wato lokacin da Samira suke magana da wato Imran, a daidai wannan lokaci Samira ta ce wa Imran tana buƙatar kuɗi, domin tana so wato ya tura mata kimanin miliyan 5. Kuma nan take ko gardama babu, mun san da cewa Imran fa sai da ya tura mata wayannan kuɗaɗe. Sannan kuma Hairana tana ganin abin da yake faruwa a daidai wannan lokaci. So bayan ya riga da ya tura a wannan kuɗi, direct Hairana ta riga ta shigo wannan waje, sannan kuma ta samu abin da wato yake faruwa. Wannan shi dalilin da yasa wato ta yi mai magana. Sannan wato bayan ta yi mai magana, sai Imran ya juya ya kalli Hairana. So bayan ya riga da ya juya ya kalle ta, a nan take Samira ta ce, "Daina kallon ta, juyo ka kalle ni." Kuma nan take ya juya ya kalli wato Samira. Lalle babu shakka yanzu dai haka magani ya riga da ya aiki a kansa, duba da ganin cewa duk wani abu da wato ta ce mai yayi, direct zai yi ba tare da ya yi gardama ba. Gashi wato ta ce mai ya tura miliyan 5, kuma ya riga da wato ya tura mata. A dai lokacin da kuma Samira, ko kuma in ce Hairana, ta yi mai magana, direct fa Samira ta ce, "Daina kallon ta, kalle ni." Sannan kuma direct wato Samira ta ƙara cewa, "Yi dariya." So a nan take already Hairana ta san da cewa fa an riga da an mallake Imran. Wannan shi dalilin da yasa wato Samira take ta jujjuya shi. Lalle mun san da cewa already ƙawarta ita ce wanda wato ta bi dare ta bi boka domin fa a yi wa Samira asiri, domin duk wani abu da ta sa mijinta ya kama yi. Sannan kuma wannan wato ƙawa nata ta je ta yi asirin, sannan kuma fa asirin ya riga da ya ci. Haka zalika ƙawarta ta yi alƙawarin cewa ita ba sai ta bata ko ₦5 ba idan har aka yi asirin, idan asirin ya ci, so in ya so za ta iya sallamar ta wato daga lokacin. Kuma gashi already ya riga da ya tabbata, domin fa Imran har tsugunnawa yake a gaban Samira. Kuma mun san da cewa a daidai wannan lokaci ne fa, in ba ku manta ba, ya sake ta, sannan kuma sanadiyar ta nuna cewa za ta bar gida ta yi tafiyanta. Wannan shi dalilin da yasa ya ce ya dawo da ita. Gashi kuma wato sabon makirci da a yanzu haka ta kulla mata. So Hairana ta fahimci wani abu guda ɗaya a yanzu haka, domin ta fahimci da cewa ashe zuwan da Fidi take wannan gida ba tsakani da Allah take zuwa ba. Already asirin Fidi ya riga da ya tono a wajen wato Hairana. Wannan shi dalilin da yasa a daidai lokacin da Fidi ta shigo, sannan kuma wato Hairana ta yi mata tsawa, haka zalika ta ce ta fita ta bar mata gida, domin duk wani abu da yake wato kawo ta wannan gida yanzu haka ta riga ta sani ashe san Imran take. So saboda haka wato munafuka ce, ba za ta iya zama da ita ba, ta tashi ta bar mata gida. So a yanzu dai haka mahaifiyar Imran ta riga ta je ta samu Alhaji, ta mai magana kan cewa ta gama abinci, ya tashi ya je ya ci, domin fa ta lakanci tun da safe bai ci abinci ba. So amma a nan take Alhaji ya ce, "Me kika mayar da ni ne? Kina tunanin har yanzu yaro ne ni? A da dai na ci abincinki, amma ban da yanzu." A nan take ya mata harara, sannan kuma ya mata kallon banza, duba da ganin wato irin wannan abu da ta aikata, wato na zuwa ta je ta yi asiri, sannan kuma ta zo ta bawa yarinya. Haka zalika yarinya ta je ta sa wa su Imran da kuma Hairana a cikin abinci. Wannan shi dalilin da ya sa wato Alhaji fa ya yi zuciya, ya yi fushi da ita, domin ko son kula ta wato baya sanyi. Sannan kuma asirin da aka yi akan wato Imran ya riga da ya fara aiki. Haka zalika mahaifiyar Al'amin ta ce wa Al'amin za ta je har gidan su Hanifa domin ta je ta tambaya shin garin yaya wannan abu wato ya faru. Duba da ganin cewa mun san Allah ya kaddara wannan abu, so shi yasa already bai faru ba. Allah ya kaddara a ce dama already Al'amin zai san da faruwar wato abun. Wannan shi dalilin da yasa Allah ya taimake shi, sannan kuma Allah ya nuna mai halayyar wannan yarinya tun da wuri. Duba da ganin cewa su karan kansu wato iyayenta fa ba san da cewa tana ɗauke da wannan cikin shege ba sai a yanzu haka. Wannan shi dalilin da yasa wato mahaifinta ya ga cewa Ko kashe ta ne zai iya yi in ya so a ce wato a mahaifi ya kashe 'yarsa sanadiyar cikin shege da ta yi. Me ra'ayinku game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri? Saboda haka nan muka zo ƙarshen wannan bidiyo. Muna matuƙar godiya da kalar gudunmawar da kuke bamu a kowane lokaci. Saboda haka sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. Mun gode.